Mutane da dama na da yawan tambayoyin cewa wai ina tsaron sararin samaniyar Iran ya kasance, ko kuma ina tsaron cikin ƙasar Iran ya kasance har lokacin da aka yi musu abin nan da ya faru. Abin da yake faruwa shine, zan so in ɗan yi magana a taƙaice, duk da na san ana da matsalolin data da kuma yanayin abubuwa da azzalumai suka sa mutane a ciki. Abin da yake faruwa shine, a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran akwai waɗanda suke da ra'ayin reformist, ma'ana suna ganin a shiga a gyara, ko kuma suna ganin cewa ta hanyar tattaunawa za a iya kawo ƙarshen wasu matsalolin. Wannan dalilin da ya sa Donald Trump ya fito da wata hanya ta yaudara cewa za a iya zama da Iran a tattauna akan makamashin nukiliya da dai wasu manufofi da Isra'il take da buƙata akan Iran da kuma ita Amurka ɗin. An ɗauki tsawon lokaci ana wannan zama ɗin ba a cimma matsaya ba. Ashe wannan lokacin akwai wani kyakkyawan shiri, ko kuma in ce akwai wani mummunan shiri, tunda mummunan abu ne da ya faru ga mummuni, na cewa ana shirin za a yi rusa Iran gabaki ɗayanta, ma'ana ana son za a lalata nizamin musulunci da ke iko da Iran. Sun shafe kusan wata 6 a wasu rahotanni da aka samu ana wannan shirin. Da farko sun shirya akan cewa Donald Trump zai ci gaba da jan hankalin gwamnatin Iran akan wannan zama da suka tsatsara cewa za a yi, ta yadda Iran za ta saki jiki ta ci gaba da kallon cewa wannan zaman drama zai kasance ko kuma za a iya samun natija a cikin shi. Ashe a daidai wannan lokacin maƙiya waɗanda Mossad ta ɗauke su aiki, ma'ana ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila, suna nan a cikin Iran na ci gaba da dashe-dashe da shuke-shuke na bama-bamai da ababe masu fashewa. Da farko sun yi tsara cewa za su yi amfani da makamin kamikaze wurin kai hare-hare cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Amma a ina za a kai? Shine za a nemi manyan ƙusoshin rundunar IRGC, ma'ana Islamic Revolution Guard. Za a kai musu hari a gama da su, saboda ana kallon su ne gate mafi ƙarfi a cikin Iran, wanda in aka ɓalla su to an riga da an ci kusan kashi 40 ko kuma ma in ce 50 na ƙarfin Iran. Na biyu, za su bi kan na'urorin tsaron sararin samaniyar Iran, Iron Dome da kuma sauran radodi, a bi a lalata batiransu. Na uku, an samu ƙananun bama-bamai da abubuwa masu fashewa, za a bi makarantu, ofisoshi da wuraren zama na 'yan muƙawama, ma'ana na 'yan gwagwarmaya waɗanda suke tare da nizamin musulunci na Iran 100%. Na huɗu, daga cikin abubuwan da suka sake shiryawa a kai shi ne, bayan tashin wannan bama-baman zai zama hankalin Iran da kuma da kowa da wanda yake supporting ɗinsu da wanda yake ƙin su, zai zama hankali ya koma kan Iran gabaki ɗayanta. Me suka tsara a wannan lokacin shine ɗan gidan Shah, ma'ana Reza, wanda yake gudun hijira tsakanin Amerika da Birtaniya, zai dawo cikin Iran. Ana cikin wannan yanayin sun yi lissafin cewa idan suka kashe Sayyid Ali Khamenei, jagoran juyin juya halin musulunci na Iran, malami ne wanda yake da mabiya da yawa a ƙarƙashin shi, hakan zai iya jawo tashin-tashin hankula a sassa na duniya. Saboda haka lissafin da aka yi shine, idan aka yi waɗannan abubuwan da ya faru, ɗan gidan Shah zai dawo cikin Iran da nufin yanzu sun dawo su karɓi mulkin su, wanda za su miƙa Iran kamar yadda aka miƙa sauran ƙasashen musulmi a hannun Amerika. Daga wannan lokacin Sayyid Ali Khamenei shi ke da zaɓi, zai fito ya miƙa kansa a masa kisa irin na Gaddafi, ko kuma za a ajiye shi a wani mafaka, baƙin ciki da takaici ya karya masa zuciya ya mutu. Amma wani ikon Allah, Iran bata bari an kai ga wannan matakin ba. Daga kan kashe mata kwamandodin IRGC, ya zama ta daƙile waɗannan hare-haren. A halin da ake ciki a yanzu, ta kama manyan makamai da manyan bama-bamai da manyan abubuwan masu fashewa da kuma maɓoyar munafukai a cikin Iran ɗin. Kuma a halin da ake ciki wasu na hannu. Har ma ministan harkokin shari'a na, ministan tsaron shari'a na Iran sun ba da amanan cewa yanzu duk wanda aka kama da wannan hannu dumu-dumu a cikin wannan abubuwan da aka kitsa, ba buƙatar sai an gabatar da shi a gaban kuliya, a kashe shi kawai. Wannan jawabi ne da na yi shi a gurguje, a taƙaice, don in isar da wani saƙo. Insha Allahu, in yanayi ya ba da dama, zan zauna na fito da abubuwa da yawa akan waɗannan abu na shirye-shiryen da aka yi, musamman da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yadda ta sake a duniya, saboda a san halin da ake ciki. Wannan shirin da aka yi ba a Amerika ba, kowace ƙasa aka yi a duniya sai ya girgiza ta. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya Hayyu ya Qayyum.